العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu albarka da daraja, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu yau Alhamis, rana ta 12 na watan abin Jimadal Ula. Jimadal Ula shine watan biyar kenan a ƙirgen watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki, 1446, wanda ta yi daidai da 14 ga watan 11 na shekarar miladiya 2024. Za mu shiga akan ƙungiyar da ta fito, ita kuma tana wanda ita bata yadda da sunna ba, aikata sunna. Wato abun can jihadi da muka yi tsantsan kafirai ne, wanda shi musuluncin ne gaba ɗaya ba su yadda da shi ba. Mun ji hukuncinsu, ana yaƙansu. Sai group na biyu, su kuma musulman ne, sai suka zaɓi waɗansu rukunai na musulunci ko farillai na musulunci, suka ce ba za su yi su ba. Musulmi ne, amma shi ya ce ba zai ba da zakka ba. Musulmi ne, amma shi ya ce ba zai yi haji ba, suna denying aikin haji. Musulmi ne, amma bai yadda da watan azumi ba, kuma bai yadda da azumi ba. Kun ga can na wajen gida su ne tsantsan kafirai da ma musulunci ma kwata-kwata ba su yadda da shi ba. Kaga yadda ake yaƙin kafirai, wancan na wajen gida ne. To wannan kuma cikin gida ne, musulman ne da musulman, amma waɗansu sai suka yi denying waɗansu farillan musulunci da rukunan musulunci. Su ma hukuncinsu ana yaƙansu, amma ba a cin ganimansu, ba a kuma abin nan ɗinsu yadda ake mu'amalantansu da kafirai. Bayi ne, a riƙe su a matsayin bayi, matansu bayi, ‘ya'yansu bayi, ba a so musu wannan mu'amalar. Amma ana yaƙansu a matsayin riddaddu wanda ba musulmi ba, wanda suka yi ridda, ko ba a gadon dukiyansu, a ‘ya'yansu da matansu ba za su gaji dukiyansu ba, kuma ba za a binne su a makabartan musulmi ba, ba za a musu wanka ba, ba za a musu duk wata gata da ake yi wa gawa na musulmi, jana'iza, ba za a masa ba. Wannan shine bambancin shi da waɗancan. Su ba a kama su a matsayin bayi, sannan kuma har ila yau ba a ɗaukan dukiyansu a matsayin ganima. Mun ji category na biyu kenan, su waɗannan 'yan cikin gida ne. To waɗannan yanzu na uku, su duk farillan sallah, farillan musulunci da rukunan musuluncin suna, amma sai suka fito suna denying ɗin sunnoni, irin nafiloli, irin raka'atanil fajiri. Sun yadda sallah farilla ne, sallah komai ne a kansu, menene sun yadda, amma yanzu su akan nafiloli suke wa tawaye. Ba su yadda da nafila ba, ba su yadda da raka'atanil fajiri ba, ba su yadda da waluha ba, ba su yadda da sunanun rawatib ba, ba su yadda da tahiyyatul masjid ba, da dai sauran abubuwa. Sunan nafilfilu suke denying, amma ba sa denying wani rukuni na musulunci ko wani farilla na musulunci. Su ya za a mu'amalance su? Su ma za a yaƙe su? Shine yau abinda za mu karanta, matashiyarmu kenan. Ibnu Taimiyya, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, a wannan darasi na asiyasatu shar'iyya fi islahi ra'i wa ra'iyya ya ce wa qad ikhtalafa al-fuqaha'u, malaman musulunci, manya-manyan malaman musulunci Sun yi saɓani fi ta'ifati, a game da wata ƙungiya na musulmi, almumtani'ati, akan wanda taƙi, wato ‘yar tawaye, law tarakati sunnatar ratiba, idan suka ba sa sunna na ratibi, ka rak'atayil fajiri, misali kamar raka'atanil fajiri, shin ya juzu qitaluha, ya halatta a kashe su, a yaƙe su kai? Ala ƙaulaini, malamai a nan sun yi saɓani a bisa maganganu guda biyu, ra'ayi guda biyu. Suka ce fa'ammal wajibatu, amma duk abubuwan da aka san su wajibai ne, wal muharramatu, da duk wani abin da aka san haramun ne a zahiri, ba mai ja a kan shi. Mun san shan giya haramun ne, mun san sallah wajibi ne, a yi sallah wajibi ne. To irin waɗannan wal mustafida, abubuwan da aka san su ko'ina shahararru, to in suka bar irin waɗannan, fayuqatalu alaiha bil ittifaq, za a yaƙe su a nan bisa ittifaƙin malamai, babu wanda ra'ayin shi ya saba akan haka. Sallah wajiba ce, eh, sai ce ba zai yi ta ba. Su hai wata ƙungiya ta fito, su aikin su kawai ‘yan baruwanmu da sallah ne, ko musulmai ne ko suka yi tawaye. Wannan ƙungiyar ta fito, ‘yan baruwansu da azumi ne. Kun ga azumi wajibi ne yin azumi. To wannan ta fito, su giya halal ne, su giya halal ne. Nan sun ƙi yin wajibi, nan kuma sun ƙi haramta abin da ke haramun ne. Malamai sun yi ittifaƙi waɗannan gaba ɗaya ana yaƙansu, ana yaƙansu. Na'am, hatta yaltazimu an yuqimu salawatul maktuba. Idan salloli ne na farilla suka ƙi, sallah ce ta farilla, to za a yaƙe su sai ranan da suka amsa, aka durƙutar da su, aka danƙwafar da su, sai ranar da suka amince yanzu sun yi dawo yin sallah, sun yadda da yin sallah. Wa yu'addu zakati, waɗanda zakata, wanda kuma suka hana zakka, su ma za a yaƙe su har lokacin da suka gamsu suka dawo ba da zakkan, suka yadda cewa wajibi ne kuma rukuni ne. Wa yasumu shahara Ramadan wa yahujjul baita. Idan waɗannan haji ne suke ƙi, to za a yaƙe su sai sun zo sun yadda da cewa haji farilla ne, dole na a yi shi, kuma su koma yi. In azumin Ramadana ne, shi ma za a yaƙe su sai sun yi saranda a kan sun yadda da cewa yanzu azumi wajibi ne, rukuni ne, kuma za su yi shi. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma, ɓangaren haram, za a yaƙe su sai sun yadda giya haram ne, giya haram ne, sai sun yadda zina haram ne, sai sun yadda cewa auren ƙannai da yayyu mata haramun ne ga ƙannansu. Cikin matan da Allah ya haramta, mutum bai auren yarsa, bai auren ƙanwarsa. Duk wata mace da ta haramta a ga mutum, to sai sun yadda. Da waɗansu gungu za su fito suna yaɗa aƙidar ya halatta a auri ƙanwa, mutum ya auri ƙanwarsa ko yarsa, to waɗannan za a yaƙe su sai an danƙwafar da su sun yadda yanzu sun yi saranda cewa mutum ya auri ƙanwarsa ko yarsa haramun ne, ya auri mahaifiyarsa ko ƴarsa haramun ne. Ina ji akwai wani bidiyo da ya yi trending kwanan nan, wataƙila waɗansu ba su lura da shi ba. Wata ta fito ta ce ita babanta take so ta aura, amma ba musulma ba ce, irin 'yan kudu ɗin nan. Ta ce her father took very care of her tun tana ƙarama, tun tana abin nan, ta girma ya mata komai, sutura, makarantanta, har ta kai inda ta kai. Saboda haka ba butulci ne ta auri wani ba wannan da ya mata wannan kyautatawar ba.
Waɗansu sun gani? Na? Allah saka mata da alheri. Amala ya gani, domin ta yi rashin lafiyan da ta buƙaci ƙoda ma ba za ta rayu. Baban ya je aka cire ƙoda ɗaya aka sa mata don ta rayu. To tana ganin wannan da ya mata wannan butulci ne, ta bashi ta je ta auri wani. Abu ya zama tofa har interview ake mata. Akwai wanda ya sake gani? Na? Yawa, Allah saka da alheri. Yawa, to haka ta tsaya ta cije ta abin nan. To ka duba, duk abin da aka ce maka ba a kan turba ta addini ba ne, ya ka samu mutum bai da saiti. To yanzu a samu irin musulmai ma wani ya fito wata ƙungiya, wata ƙungiya. Akwai waɗansu matasa kwanaki da suka ɓullo suka ce su ba su yadda akwai Allah ba. Akwai 'yan Katsina a ciki, akwai waɗansu 'yan Kano suka gudo suka laɓe a nan Kaduna. Ina jin har an kawo case ɗin nan ana neman su. 'Yan sociology ne, ina jin department na sociology su suka fita. Shugabansu mai gudo ya dawo nan. Musulmi ɗan musulmi gaba da baya. Akwai ɗan Kano, akwai ɗan Katsina, akwai waɗansu group ne fa har suka zo nan suna fighting right ɗinsu. To irin waɗannan kaga ana yaƙan masu irin wannan a shari'ar musulunci. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Na'am. Wa aklil khaba'ith, wata ƙungiya ta fito ita ta halatta cin alade. Ta halatta, musulmai ne fa, amma suka ce su alade halal ne, su alade halal ne. Wal khaba'ith, cin jini daskararre, irin wanda in za a yanka dabba a tare shi a kwano, addamul masfuh, wanda Allah ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Yawa, wannan su suka fito suka ce su cin mushe ba wanda zai hana su, Allah ne ya kashe dabbar, Allah ne ya kashe ta kuma za su ci. Na fata an gani. To duk wannan ana yaƙansu sai sun zo sun yadda da cewa duk abin da Allah ya ce haramun ne su yadda su haramta wa kansu shi. Wal i'tida'u alal muslimina, da duk wata ƙungiya da ta fito ta musulma ce amma aikinta yin ta'addanci wa musulman fin nufusi wal amwal. Kaga za su zo su kashe musulmi suna Allahu akbar, kuma musulmi za su kashe kuma suna kabbara Allahu akbar, sun ci nasara, suna Allahu akbar. Allah rufa mana asiri. Akwai wani da ya bani labari, ina jin sun je yaƙi a Sambisa ne, sojoji ne namu na nan, to shi ma soja ne. Sai wani kwamandan ya ji suna ce Allahu akbar idan za su kawo musu farmaki ko ana wuta. Sai wannan ɗin kwamandan su ya ce wetin be Allahu akbar, wannan Allahu akbar suka ce God is greatest. Shi ne abin da ke ya ce, ah, mu ma let us say it together, Allahu akbar. Shi ma na ce in ya harba ya ce Allahu akbar. Shi ma ya ce to in dai Allahu akbar ma'anan shi God is greatest, Allah shi ne mafi abin, ya ce su ma su faɗa. Duk ya ce unit ɗin a riƙa faɗa su ma. To kaga wannan ce su ce Allahu akbar a harba, wannan su ce Allahu akbar a harba. Kai, Allah uban ya mana muwafaka. Wa nahu zalika, da makamancin wannan. Na'am.
Wanda ana observing duk faɗan mai ne.
Eh.
Sun yi kabbara, sai mobile police suna jin tsoro.
Eh.
Sai a yi musu ruwan wuta.
Eh.
Sai su gudu. To shi ne sai kafirai suka ce faɗan kabbaran nan yana ƙara wa musulmi ƙarfi.
Eh.
Sai ta kashe musu gwiwa.
Eh. A akwai wannan. Ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zafa a'a wa idza laqitumul ladhina, ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zafan fala tuwalluhumul adbar. Ba wannan ayan ba ne. Yace wadhkurullaha kathiran ɗin nan, wace ce ya ayar take? Allah ce idan kuka zo yaƙan kafirai ku riƙa kiran sunan Allah sosai, kuna kabbarori, kuna ambaton Allah subhanahu wata'ala. Kai, Na manta ayan, wataƙila kafin dai mu gama ta faɗo mun, ta faɗo mun. Na'am. Wa qitalu ha'ula'i wajibun ibtida'an, yaƙan waɗannan mutanen wajibi ne ibtida'an, a fara yaƙansu, a yi launching yaƙi a kansu, mutanen da suka halatta haram suka haramta kuma halal. Ba'da bulughi da'awatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bayan an isar musu da saƙon manzon Allah sallallahu, an musu da'awa, an musu wa'azi, an kira su, yuqataluna alaihi, a kashe su akai. Fa amma idza bada'ul muslimina fa yata'akkadu qitalahum, amma in su suka fara kai wa musulmai hari, to wannan kai tsaye za a maida musu martani. Amma in musulmai ne za su yaƙe su, farko da'awa za a musu: kai, kun san abin da kuke kai ɗin nan na halatta mushe da halatta giya, da kun san haramun ne, in mutum ya yi shi gashi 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 ga matsayin shi. A karanta musu ayoyi, a karanta musu hadisai, a yi ƙoƙarin fahimtar da su su fahimta. In suka ƙine suka doge a kai, to shine ake yaƙansu. Amma idan su suka fara farwa musulmai, nan kan babu wai sai za a musu da'awa, za a mai da me martani ne kai tsaye. Wannan shine kama zakarnahu, kama inda muka ambata, fi qitalil mumtani'ina min al-mu'tadina qutta'i turuq, kama inda muka faɗa a can game da 'yan ta'adda wanda suka ƙi bin dokokin musulunci da kuma ɓarayin daji. Ana tara su a musu wa'azi, idan ba su ji ba shi kenan sai a far musu. Amma ana zaune su suka fara kai harin, to mai da martani ake yi. Domin ka'idan musulunci, ka yi ma mutum wa'azi ya fahimta, kar ka yaƙe shi daga zuwa ka yaƙe shi, wataƙila bai san abun ba, ya jahilce shi ne, da ka faɗa masa gaskiya da bai yi ba. To ana fara yin da'awa ne, kamar yadda lokacin da manzo Allah sassala ya aiki Mu'azu binu Jabal zuwa Yaman, ya ce: "Innaka ta'ati qauman ahla kitabin, falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah." Ya ce: "Ya Mu'azu, zan tura ka wakili na," in ji manzon Allah, "a Yemen, a matsayin babban kwamanda a Yemen. Inda za ka je Yaman ɗin nan, galiban za ka tarar da ahalul kitabi, Yahudawa da Kiristoci a can. Amma falyakun awwala ma tad'uhum ilai, zaman to farko kafin ka yaƙe su, ka fara kiransu zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kalman shahada. Fa inhum ata'uka lidhalika, idan sun karɓi wannan, sun yi biyayya, sun amsa, fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa sala fi kulli yawmin wa layla, khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ka sanar da su Allah ya wajabta masu yin salloli biyar, wasu da rana, wasu da daddare. Fa inhum ata'uka lidhalika, idan sun amince suka karɓi wannan, fa'alimhum, ka sanar da su ce anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ka sanar da su akwai wata sadaka ta wajibi da Allah ya wajabta ta a riƙa karɓanta daga mawadata ana rarrabawa mabukata. Idan sun yadda da wannan, to fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, na hane ka, kul kul kul, kar ka taɓa asalin uwar garke in a dabbobi ne. Wato uwar garke in general ana apply ɗin shi akan komai, abin da ke kawo mutum source ɗin kawo kuɗin, kar ka yadda ka taɓa shi. Source ɗin kawo kuɗin, kar ka yadda ka taɓa shi. Kamar mutum ya zo ya fidda zakka, an tura mutum ya fidda zakka cikin dabbobi na wani, sai ya zaɓi wanda tafi kowace nono.
Wanda ita ce duk aka dogara da ita, ita tafi kowace yawan nono da ake amfana da ita. To sai da ya zo ce wannan za a ɗauke, wannan za a cire. Kaga akwai baƙin ciki wataƙila ko bita da ƙulli. Me yasa ga sunan da yawa sai ka zaɓi asalin wanda kowa da ita yake taƙama, ita ne tafi kawo nono, sai ka zaɓe ta? Ko kuma misali muka zo kamfaninka na biredi, za a ƙirga a fidda zakka. To sai zakkan da ta kama ya yi daidai da kuɗin injin ɗin. A tumɓuke injin ɗin, tumɓuke shi, sai za a ɗauki. To da me za a kawo kuɗin nan gaba? To sai a ɗauki abubuwa moderately haka, kar a taɓa asalin abin da yake kawo kuɗin. Ko shine in general ake cewa uwar garke a dabbobi ne, amma ana nufi duk wani abin da shine ake dogaro da shi wajen kawon nan kuɗin, kar a yi shi. To ina fata an gane ko? To ku duba, manzo Allah ya ce idan sun ƙi ne, sun ƙi karɓan la ilaha illallah, sun ƙi karɓan sallan, sun ƙi karɓan shi zakkan, sun ce ba za su yi ba, to nan ne ake me? Ake yaƙansu. Kaga sai da aka fara isar musu da saƙon manzon Allah da saƙon musulunci suka ƙi, tukuna aka yaƙe su. Amma mutane ba su san ma musuluncin ba, ba su kawai da an shiga kawai a ce a faro yaƙinsu daga can yaƙansu kawai. A'a, a tallata musu musuluncin tukuna, a kafa musu hujja cewa mun kira ku, mun kawo muku musuluncin, ko a gaban Allah aka je dai an bayyana musu hujja sun ƙi, to nan ne ake yaƙansu. Wannan shine wa ablagul jihadil wajib, jihadi da ya fi kowanne matuƙa shine na wajibi na tilas, lil kuffari, su ne na kafirai, yaƙan asalin tsantsan kafiri, wal mumtani'ina an ba'd shara'i, da mutanen da suka yi tawaye ma waɗansu dokokin musulunci, su ne wanda suka yi tawaye akan hana zakka. To kaga babban abu ne. Kamani zakati, ka gani, kamar masu hana zakka, wal Khawarij, da khawarijawa. Khawarijawa su ne wanda ba su yadda da wata gwamnati ba, su ‘yan tawaye ne ga kowane gwamnati, su ne khawarij, wanda suke kafirta musulmi, suke yaƙan musulmi, amma ba ruwansu da taɓa waɗanda ba musulmai ba ne, wa nahwihim, da makamantansu. Yajibu ibtida'an wa daf'an, gwamnatin musulmi ne za su fara launching ɗin jihadin a kansu. Ba wai za a jira sai sun yi ƙarfi su sun fara attack ba. Wani sa'in kuskure da gwamnati take kenan, abu zai fara yana kaɗan, yana ƙarami da za a iya karya shi, shi kenan kawai a tsinka shi. Sai a bari sai abu ya yaɗu, ya yaɗu, ya girma, ya kai sai an fafata da jami'ai, wani sa su fi ƙarfinsu ma. To kar a yadda shi irin waɗannan har su girma su fara kai hari. A'a, irinsu da sun fito sai su ji kawai an kai musu me? Hari, tun ba su yi yawa ba. Yawa. Don bishiya lokacin da ka shuka irin ta, ta ɗan fito haka, ta ɗan kunno kai haka a cikin ƙasa, kana haka ma kawai zaka karya ta. Amma ta girma, ta yi rassa, ta yi abin nan, sare ta sai da aiki, sare ta sai da aiki. To haka ake barin ɓarna yayi ƙarfi, yayi ƙarfi, har ya zamanto ana yawan artabu. Wani sa'ayi a riƙa mutuwan kasko da su da jami'an tsaro. To wannan abun an bashi ya lalace. Ba a barin ɓarna ko maɓarnata sai sun riƙa, sun riƙa, sai sun riƙa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Shine yajibu ibtida'an wa daf'an, da farko ana fara kai musu hari a tunkuɗe su.
Fa idza kana ibtida fa huwa fardun alal kifaya. Idan musulmai ne za su fara kai musu attack, to nan farilla ne, amma ba akan kowa ba. Idan aka samu mutane isassu, an duba ya ka tura soja kamar 100 ko 50 za su iya magance abun, to wannan sun ɗauke wa sauran al'umma, ba sai kowa ya fita ba. Idza qama bihi al-ba'd, idan aka samu waɗansu da suka yi ɗamara suka je yaƙansu, to saqata al-fardu anil baqin, wannan wajibin ya waɗancan sun ɗauke ma sauran al'umma. Wa kana al-fadlu liman qama bihi, falala tana ga wanda ya je ya yaƙe su. Kama ƙala ta'ala: la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran zima. Allah ya ce mumunai musulmai waɗanda suke su musulmai ne amma suna jihadi ba sa daidai da waɗanda musulmai ne amma su a zaune kawai suke, ba sa jihadi. Allah ce ya fifita musulmi da yake jihadi akan musulmin da yake zaune baya jihadi. Allah ce ko da yake kowannensu na musu alkawari mai kyau, ko albarkacin imanin da kuka yi da Allah ma babu shakka za a saka muku. Waɗancan kuma bayan sun yi imanin da Allah sun ƙara har jihadi, to su ma za su ga sakamakonsu na imanin hadda ƙari na jihadi da suka yi, ko an ba shi gwargwadon matsayinsa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce fa amma afwan ghairu ulil darari la yastawi alqa'iduna, waɗanda suke zaune ba sa jihadi, minal mu'min, daga cikin mumunai, to ghairu ulil darari, banda masu lalura. Masu laluran da aka ɗauke musu jihadi su ne makafi, guragu da tsofaffi. Makafi, guragu, marasa lafiya, sai tsofaffi da yara ƙanana da mata. Waɗancan lalura ce ta ciwo, makanta lalura ce, gurguntaka lalura ce, sannan kuma rashin lafiya lalura ce. Shi yasa Allah ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji haraju wala alal maridi harajun. Waɗannan su ne lalurori. Jihadi baya wajaba kansu, baya hawa kansu, duk wani makaho, duk wani gurgu, duk wani marar lafiya. Sannan baya wajaba akan yaro, mace da dattijo tukub-tukub. Na'am, dattijo wanda yake tukub-tukub. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'alna min ladunka nasiran. In kaji ana ce raunana a musulunci da ba a taɓa su, su ne ƙananan yara, mata da tsofaffi. Waɗannan ba a taɓa su a yaƙi, sai dai fa in su suka ba da menene gudunmawa, suka tsunduma kansu a ciki. Akwai wani gurgu ne amma hatsabibi ne, hatsabibi ne. To sai ya shigo kawai ma malam aka ga yana raunata musulmai, kaga za a ci a wannan a kau da shi kawai, a kau da shi. Da Allah Ubangiji ya datar da mu. Yanzu kamar an je jihadi cikin sojoji, tsarin sojoji na yanzu na ƙasa da ƙasa, akwai mata sojoji. To kaga irin wannan ta riƙe, ta yi ɗamara, ta yi abin nan, sun shigo ana wuta, ai kaga waɗannan ba ma sai ka tambaya ba ko ka ce ai an haranta kashe mace. Wanda ba ta ɗau makami ta fuskance ku ba kenan. Amma in ta ɗau makami ta fuskance ku, ta san abin da ta taka kenan. Yawwa. Ko kuma kamar yadda muka faɗa, mace ce amma spy ce, Spy, mai sa ido, informant, mai aika information, ita ma an kama ta ana gamawa da waɗannan. Na'am, ina fata an gane ko. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am. Sai wa kama amara nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, afwan, akwai kama qala Allah ta'ala ko, fa amma idza arada al'adu al-hujuma ala al-muslimin, idan makiya suka shirya kai wa musulmai hari, hujum shine attack, fa innahu yasiru daf'uhu wajiban alal maqsudina kullihim. Nan tunkuɗe waɗannan 'yan ta'addan da suka kawo hari wajibi ne akan duk wanda yake garin, wajibi ne akan duk wanda yake garin ya fito a tunkuɗe. Amma in musulmai ne suka shirya za su kai harin, to nan kan ana zaɓen waɗansu su wakilci sauran. To amma yanzu an kama gari ne a gaba ɗaya, to nan za a ce su wani da wani su tashi su kare? A'a, nan kowa ne kawai zai fito, kowa ne zai fito, domin ba abu ba ne da ku kuka tsara, abu ne da aka faɗo muku. To sai kowa ya tashi duk eriyan da yake kawai, duk eriyan da yake. Na fata an gane ko? Na'am. Wa ala ghairil maqsudina li'anatihim, da waɗanda ake targeting, duk wanda makiya suka kai musu hari, waɗanda suka kai ma harin wajibi ne duk ire-irensu su tashi su kare kansu, da waɗanda ma harin bai ma haɗa da su ba, su ma su tashi su taimaka, su tashi su taimaka. Yanzu misali, makiya ne suka faɗa wa gari gaba ɗaya na musulmi, sai da suka faɗa suka ce Hausawa kawai, ba ruwansu da sauran ƙabilu, wal kuma sauran ƙabilun dukkansu musulmai ne. To wajibi ne duk wanda aka yi targeting ɗinsu su tashi, da sauran waɗanda ba a yi targeting ɗinsu ba su ma su tashi. Ba za a ce su wane ba ne, a'a, dangantaka ta imani da addini da uwantaka ta me ta haɗa ku, ta haɗa ku. Ina fata an gane ko? Ko kuma makiya ne suka faɗo gari suka ce masu dabbobi ne kawai, ba ruwansu da saura. To kar mutu ya ce, a to ni tun da bani da dabba bari in zauna. A'a, su masu dabbobin dukkansu za su fito, da waɗanda ba su da shi ɗin ma, su ne ghairul maksudin, waɗanda ba a yi targeting ɗinsu ba, su ma za su fito ne a haɗu. Kar a yadda wani gari makiya su ka hari wani gari, waɗannan su zauna, waɗannan su zauna. Kuda zaune lafiya, sai a kawo hari kawai ma sai su ce su wane suke targeting banda su wane. A'a, wannan shine fa amma idza arada al'adu al-hujuma ala al-muslimin fa innahu yasiru daf'uhu wajiban ala al-maqsudina kullihim wa ala ghairi al-maqsudina li'anatihim. Barayi ne suka faɗo gari, enemies suka faɗo gari, 'yan ta'adda, 'yan fashi, sai suka ce su gidajen masu kuɗi ne kai, ba ruwansu da wani gidan talaka, kar talaka su sa baki. To kaga duk wanda ya ji shi ake targeting dole ya fito ko? To su ma sauran da ba a ce hadda su ba, kar su bari, su haɗa kai so kai musu hari. Wannan shine. To kama ƙala ta'ala Allah ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, wa inistansarukum fid dini, idan suka nemi ɗaukinku a addini, fa alaikumun nasru, wajibi ne ku taimaka musu, illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai mutanen da akwai wani irin alkawari tsakaninku da su. Garin kuna zaune lafiya, 'yan fashe suka shigo suka ce a su ba ruwansu da taɓa musulmi, duk wanda ba musulmi ba shine kawai target. To waɗanda musulmin kada su yadda a bar a taɓa, tunda a garin ɗaya kuke kuna tare, haƙƙi ne na maƙwabtaka, Ku haɗu duka ku yaƙi maƙiyi na waje, yaƙi maƙiyi na waje. Wannan shine. Ko kuma mu imu musulmi waɗansu su yi hari kawai su shigo su ce su ba ruwansu da taɓa kowa, su da ɗan izala suke yi kawai. Ko waɗannan su fito su ce ba ruwanmu da ɗan izala, mu da ‘yan ɗariƙa muke yi. Ko kuma su ce da wane da su wane wani ƙungiya haka. To musulmai kada su yadda, dukkan su ɗin a haɗu a maida martani, garinku ne, marayanku ne, tare kuke. Wannan shi ne. Don maƙi yana da tactics. Idan ya ga kuna da ya sai ya ware ce da suwa ne nake yi. Ran da aka gama da su, in ya sake dawowa sai ya ce da suwa ne nake, ku namu amana, akwai amana a tsakaninmu. A yi a riƙa kashe ku sala sala, sai a ware wannan sala a ce da ita muke yi. Idan aka dawo kwana biyu a ce da wannan salan muke, haka ake ɓare ku har a gama da ku. Wa kada a yadda. Domin Allah cewa in istansarukum fid dini, duk wanda ya nemi gudunmawanku da taimakonku a addini, fa alaikumun nasru, ku je ku taimaka musu. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai mutanen da akwai wani babban alkawari a tsakaninku na cewa ba za ku yaƙi da juna ba. Wa kama amara nabiyyu sallallahu bi nasril muslim, hujja ta ga manzo Allah sallallahu ya ce lalle duk inda musulmi aka zo yi masa ta'addanci ko zaluntansa, bai kamata sauran musulmin su zira ido ba, taimaka musu za a yi. Wa sawa'un akana ar-rajulu min al-murtaziqati lil qitali aw lam yakun, sawa'un mutum yana cikin wanda sai an biya shi ne yayi yaƙin ko ba sai an biya shi ba, shine militant, militiat shine da larabci militiat, wanda ake biyan su kawai a ce su je sai su fara. Idan aka kawo muku gari, aka kawo musulmi, kada ka yadda ka zauna wai sai an biya ka kai da wanda sai an biya shi da wanda ba sai an biya shi ba, duka haɗuwa za a yi. Wa hadha yajibu bi hasabi al-imkani ala kulli ahadin bi nafsihi wa malihi. Wannan yana wajaba akan kowane musulmi ya fito a kare gwargwadon wato wadatan mutum, ala kulli ahadin bi nafsihi wa malihi, gwargwadon yadda yanayin ya kama. In dukiya aka nema, to kowa ya bayar a kawar da abun. In kuma ranku aka nema ku fiton ne kafsawa za a yi, to shikenan. Ma'al qillati wal katharati wal mashi wal rukubi, kowa gwargwadon yawanku, gwargwadon ƙarancinku, gwargwadon mahaya ababen hawa, gwargwadon masu takawa da ƙafa. Kama kana muslimuna lamma qasadahumul adu amal khandaq, kamar yadda musulmai a shekaran yaƙin Khandaq, yaƙin drainage ɗin nan. Walam ya adhani Allahu fi tarkihi ahadan, nan ba a barwa ko ba a yi wa kowa izini ya bar yaƙin nan ba. Lokacin da suka taso suka zo za su gama da Madina gaba ɗaya, Gazwatul Ahzab, inda suka je suka yi alliance, suka yi ƙawance da ƙabilu ƙabilu ƙabilu, kawai za a zo a lashe Madina kawai sau ɗaya, kar a sake jin labarin musulunci ko a ga wani musulmi a doron ƙasa. To nan mutanen Madina babu wanda aka raga masa aka ce ban da shi ko ba zai fito ba, kowa. Don mata sun tare ta can baya. To Yahudawa da suka ga kafirai sun bullo ta arewa, arewa da Madina, za su ka attack ta nan. To akwai wani dutse jabalu abin nan, wani dutse abin na manta dutsen ga su nan, wani dutse ne kamar wannan Gusau House ɗin nan da wancan Monarch ɗin nan. To duwatsu ne. To sai aka to ko da ke bai kai can nisa ba, amma sai duk yamma da Madina, kudu da Madina, nan gabas da Madina, duk gonakin dabino ne. Ba ta inda doki zai iya sukwaya, akwai tsaunuka.
To inda yake open ɗin kawai gashi nan shine ta arewa ɗin, arewa da Madina. To shine Salmanul Farisi sai ya ce, "Ya Rasulallah," kun ga shi mutumin Farisa ne, sai ce, "Ya Rasulallah, mu fa irin tactics ɗinmu na yaƙi, idan maƙiya sun zo gari akan tona ƙatoton rami a gefen gari mai zurfin gaske, yadda in doki ya fada ba zai iya, sannan mai faɗi kuma yadda doki duk tsallensa ba zai iya. Haka muke, ya Rasulallah. To ina ganin da, ya Rasulallah, kaga duk Madina akwai menene kariya, sai dai ta wannan wajen ne, shinge, za su bullo ta nan ne. To ya Rasulallah, nan mu yi ƙaton rami daga wancan dutsen zuwa wannan dutsen." Shine yaƙin Khandak. Wannan ramin da ake tona shine ake kira Khandak da Larabci. To kuma haka aka yi ɗin, sai ga su sun yi cincirin da za su shiga ta nan. Sai sun zo a guje za su tsallaka, sai doki ya kasa, sai ya burme kuma ya kasa fita. To waɗanda suke can a gaba kai su ɗan su sake musu kibiya a nan, ba ta inda za a fita. To daga baya dai Allah Maɗaukakin sarki ma ya kawo guguwa. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ce sai na isan ma musulmi, na ɗauke musu yaƙin. To yanzu hankalin attention ɗin musulmai duk suna nan ta inda kafiran Makka za su kullo musu. Sai Yahudawan Banu Ƙuraiza, su waɗannan da aka yi alkawari da su, sai suka bullo ta nan. Da yake su suna makwabtaka da Madina, su ma suna cikin Madina, amma su an yarjejeniya baya yaƙi tsakaninsu da musulmi. To dama suna targeting duk wani lokacin da suka ga za a gama da musulmi sai su warware alkawari. To sun ɗauka a ranar yawan waɗannan sojojin, yawan waɗannan ƙawance da aka yi na ƙabilu, an gama da Madina, sai suka saba alkawari da yarjejeniyar zaman lafiya. Musulmai sun juya nan, duk hankalinsu a nan, sai aka ji Yahudawa sun bullo ta baya. Sai zamanto haka suke wa musulmi. Shine Allah ya ce, "Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida." Allah ce ku tuna lokacin da waɗannan suka bullo muku ta sama ba kwa zato, waɗannan suka bullo muku ta ƙasa, kawai ga sunan ne kawai. Ya ce ku tuna lokacin da idonku gaba ɗaya ya fito ya bulluko kawai, kowa yana jin ranshi ya zo makogoro, domin musulmai ba su zata ranan za su fita ba. Kuna muna na zato ga Allah, musamman ma munafukai. Wace to ga irin alkawarin nan, an ruɗe mu, an yaudare mu, an kawo mu wajen mutuwa kawai, kaza kaza kaza. Idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Dama mun san Allah da manzansa ruɗi ne kawai suka yi mana, ruɗi ne da yaudara ne kawai. To su ka musulmai da suka ga irin wannan, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa tathbita. Yayin da musulmai masu imani suka ga yanayin, suka ce ga alkawarin da Allah ya mana na aljanna ta samu, Allah ya mana alkawarin gaskiya ya cikita mana. Sai suka ga wannan yanayin, sai ya ƙara musu wato ƙarfi ma malai, suka ji kamar allura aka musu kawai, suka ji sun ƙara kafuwa a doron ƙasa. Eh? Ka san ka hau mota kana gudu ka ji tana kama ƙasa, ya kake ji? Amma ka ji kamar abu iska zai ɗauke shi, ya kake ji? Haka musulmai suka je kamar sun ƙara kafuwa a ƙasa kawai. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah da ya ga total submission da imani ga musulmai, sun mai da al'amuransu ga Allah, sai Allah ce to ladanku ya tabbata, ni kuma na huta ce ku, zan muku yaƙin. Allah ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim. Allah ya turo wata guguwa da ƙura ma malam, ta riƙa bugawa a tantuna, tana ɗaga tantunan su sama kawai.
Tana fatali da su, buhun abinci ne, tukunyan da aka ɗora na abinci, sai kaga suna yawo kawai a sama inda kake ganin ledoji. To abinci duka ya bi iska ya tafi guguwa, ina suke da guzuri? Makamai duk iska ya share su, ya ɗauke su. Waɗansu sun kakkarye menene, sai suka koma suka ce yaƙi babu, ba guzuri, ba kayan faɗa, ga tantina duk iska ya kwashe su. Bayan ɗan tsirarun da aka kashe kaɗan, haka Allah ya kore su, haka Allah ya kore su. Da Allah ya ga kawai sun miƙa wuya, kawai sun yadda Allah ne, wallahi sai Allah ya isan musu yaƙi. Allah ubin ya mana muwafaka. To ina jin bari mu samu wajen tsayewa. To ina jin sai mu tashi wa hadha yajibu yayi na wa hadha yajibu bi hasabi al-imkan ala kulli ahadin bi nafsi wa malihi ma al-qillati la wa amal khandaq wa lam ya'dhan Allah fi tarkihi ahadan. Za mu tashi a kissan khandaq ɗin nan sai mu ɗora. Wannan shine gaba. A'a, in gani? A sai mu tashi wa amma ghairul mumtani'ina nan. A mu tashi a can ɗin ba damuwa, eh, insha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.